Girmamawa yana nufin abubuwa daban-daban ma mutane. A wata ƙasashen, abinda mu muke gani girmamawa, respect, shi kuma ba shi bane a gurinsu. Wani lokacin kuma ma culture, zaka ga wasu al'adun sun bambanta da namu. Wasu al'adun zaka ga abinda mu kila Malam Bahaushe ke kira respect, shi a wurin shi ba haka yake kira respect ba. Kuma sannan personality dan adam ya rabu kala-kala, mazaje sun rabu kala-kala. Akwai wani da wani zaka ga wata mata zaka ga ta ma mijinta magana a wani hanya, a wani irin magana, ko kuma ta mishi wani abu, shi a gurin shi ba wani abu bane. Amma shi kuma a wani gidan zaka ga wani namijin ta mishi magana haka, zaka ga ya ɗauke shi wulakanci ko kuma ya ɗauke shi rashin respect. Sannan kuma zaka ga yadda aka tado mu a gidajenmu da tarbiyoyinmu, beliefs ɗinmu na rayuwa da culture ɗinmu da ce addinin mu. Ai abin da kake gani respect a wurinka, gaskiya a gurin wani kila shi ba disrespect bane. Abin da shi kuma a gurin wani disrespect ne, kai a gurinka ba disrespect bane. Wata macen zaka ga in ba baka sauke nauyinka da Allah ya dora maka, which encompasses, yana nufin abubuwa da yawa, samun rashin lafiyan ƙwaƙwalwa da rashin kwanciyar hankali da trauma ma, yanda suka tashi suka ga su ma gidansu ake yi, clash na al'adu da beliefs, ke mutanen da take ciki, irin ƙawayen da take tare da su, da rashin tarbiyya da abubuwa da yawa. Ba zan iya cewa ba zan iya exhausting list ɗin ba, akwai su matuƙar da yawa.